Kace ni ban fahimci maganar Ibn Taymiyyah ba, to kai ya kai ka fahimci maganar Shehu Tijjani?
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
In har ka yadda da fahimtar da kai wa Shehu Tijjani ko Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Inyass, to ka yadda da fahimtar da dai wa maganar malamanku.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, shine adalci.
Kai ba baka yadda ka tambaye ni manufar Sheikhul Islam ko manufar Shehu Tijjani akan maganganun da suka yi ba, tare da cewa fa ni ne na yadda da maganganun, kuma na yadda cewa maganganun suna kan ka'idar musulunci, suna da hujjojinsa. Kace ba haka ba, ga manufarsa, kai kake so ka fassara shi a yadda kai kake so, kuma kana ƙoƙarin ka ce mu wai ni ban fahimci maganganun Ibn Taymiyyah ba.
Wannan ba adalci ba ne.
Eh, ko ka yadda na fahimci Ibn Taymiyyah, ko ka yadda kai baka fahimci Shehu Tijjani ba. Cikin biyu dole a ɗauki ɗaya, ko ya zamanto ni ma na fahimci Ibn Taymiyyah, kai ma ka fahimci Shehu Tijjani, sai mu tattauna.
A ƙwarai kuwa, an yi kankan kan kenan.
Kana raina mana hankali.
An yi kankan kan.
To bari me Ibnu waye Ibnu Qayyim al-Jawziya a cikin Madarijus Salikin. Wannan abin da kuka rubuta shin biɗa ce ko sunna ce? Tambayan da za mu yi misali ɗaya kawai zan ba ku. Abin da yasa nake kawo misalai ɗin sabida a fahimci abin da nake faɗa haka yake. In kuma suna neman ƙarin bayani to su tuntuɓe ni, domin ina da dubunnansa. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce kana shaykhuna shadidan lahaji biha jiddan, shehinmu yana yawaita karanta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith. Wa qala li yawman, Ibn Taymiyyah ya ce mu wani lokaci, li hadaini al-ismaini, sunaye guda biyu ɗin nan suna da ta'asiri babba gurin raye zuciya. Li hadaini al-ismaini ta'athirun azimun fi hayati al-qalb. Sai kuma ya ƙara da cewa malami na Ibn Taymiyyah ya ce mu wa kana yushiru ila annahuma al-ism al-a'zam, sunaye guda biyu ɗin nan su ne abin nufi da al-ism al-a'zam.
Aina ya samu.
Sai shi kuma Ibn Qayyim yake cewa wa sami'tuhu yaqul, na ji shi wani lokaci yana cewa man wadaba ala 40 marra kulla yawmin bayna sunnati al-fajr wa salati al-fajr ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith hasalat lahu hayatul qalbi wa lam yamut qalbuhu. Ai an ji wannan bayanin kuma an gan shi a cikin littafin ko? To tambayan mu shine, mun tabbatar cewa babu shakka sunaye guda biyu ɗin nan manya-manyan sunaye ne daga cikin sunayen Allah, kuma suna tasiri ga zuciya, ba ma ga zuciya kaɗai ba ne, a'a har ga jikin mutum suna da tasiri, ba a hassasa shi da zuciya kawai. Na biyu, babu shakka suna dai sunayen da ake tsammanin za su kasance ismul a'zam, amma ba a samu yaƙinin hakan ba, ijma'in kenan, ba za a khassasa su a ce su ne al-ismul a'zam ba. To ina aka kai ismu Allah? Ina aka kai wannan sunan wanda shine farkon sunayen Allah, wanda shine mafi girman sunayen Allah? Sai da aka ce Allahu la ilaha illa hu tukunna ai aka ce al-hayyul qayyum ko? To ka bar wancan Allahun kace wannan su ne ismul a'zam. An gani ba za a yi ta'ayyinin su ba. Na uku, to min aina lahu takhsis bil adad? Yace 40 40 za a yi, to waya bashi wannan adadi? Eh? Ina neman inda adadin ne ya fito. Ni na yi lazimi na, ko in ce wazifa na, astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa 30, sai kace mun ina waya ba ku wannan adadin? To shi waya bashi wannan adadi? Adadin nan inda ya samo, ni na ɗauki 30 daidai ƙarfi na, shi ma ya ba su 40 ɗin, ko ya wuce ƙarfinsu ko kar ya wuce, wannan ya rage nasu. Ni dai abin da nake nema shine ina adadin aka samu, a aina. Kuma wasu shiratul muwazaba, ya ce kuma man wazaba, ka lazimci wannan adadi. Sunna na ma'aikin mafa, akwai sunnan da ba a yin ta kullum, sunna ta ma'aikin ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin nan na Aisha radiyallahu anha a cikin Sahih Bukhari, hadisi na ma'aiki yake cewa sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, kafin sallan magriba, bayan rana ta faɗi, kafin sallan magriba ayi raka'a biyu, ayi raka'a biyu. Da ma'aiki ya faɗi hakan, sai sahabbai ake gansu suna yawaita yin hakan. Sai ma'aiki ya ƙara da cewa fa wannan sunnan fa ba sunna shi ta kullum ba ne. Yace liman sha'a, wanda ya so ne zai yi.
Sai aka tambaye sai da Aisha radiyallahu anha, me yasa ma'aike ce ga wanda ya so ne zai yi raka'a guda biyu ɗin nan, me yasa ya faɗi haka? Sai Aisha ta ce karahiyata an yattakhidha an-nasu sunna, dan kada a ɗauke shi sunna ce ta kullum. To gashi kuma Ibn Taymiyyah ya dawo da wata sunna. Sunnan nan da ya dawo da ita yana da adadi, adadinsa shine 40, kuma dole sai an yi shi kullum. Wannan takhsisin ba mu samo shi daga ma'aiki ba, to kuma wannan adadin ba mu samo shi ba, kuma wannan lokacin da ya ce sai lalle lalle a wannan lokacin za a yi, ba mu samo shi ba. Shin ka ƙayyada lokaci, taksisin lokaci ga addu'a al'amari ne na shari. In ka ce addu'an nan fa sai a lokaci kaza za a yi shi, ka gani wannan babu wanda yake da ikon wannan sai ma'aiki. Sai dai a ce kawai kullum ana yi, amma a ce sai a lokaci kaza in ba ma'aiki ba, babu wanda yake da wannan iko. An gane? To ina ya samo amfanin addu'an? Wannan shine amfanin da addu'an nan take yi, ya gaya mana. To don haka duk wanda ya hassasa zikiri, ya haddada adadi, ya sharɗanta muwazaba akan wannan zikiri, ya kuma haddada lokaci ga wannan zikiri, ya kuma ayyana manfa'a, musamman manfa'a khasa ga wannan zikiri, shin wannan mutumin ɗan bid'a ne ko ɗan sunna ne?
Dan bid'a ne babba ma kuwa.
A fahimtar su nake so in samu amsa. A fahimtar in izala, shin mai yin hakan ɗan bid'a ne a gurin su ko ɗan sunna ne? A su za su ba da amsa, ai dole su sai sun ba da amsa.
Ai ba su da ita, ba su da ita.
An kuma ɗan sunna ne, to sunnan nan inda aka samu muke so mu sani. In kuma ɗan bid'a ne, to bid'an nan kyakkyawar bid'a ce ko kuma mummunar bid'a ce? In kuma kyakkyawar bid'a ce, oho, ashe akwai kyakkyawar bid'a. To me yasa ake cewa mutane yan bid'a? Tunda ana nan ana sane da kyakkyawar bid'a akwai ta. Mutum ya sa kyakkyawar riga sai ka ce mai kyakkyawar riga shine kenan sunansa? Tunda akwai kyakkyawar bid'a, kada ka zage shi da cewa ɗan bid'a. Ko ba haka ba?
A ƙwarai kuwa.
In har za ka zage shi da sunan cewa ɗan bid'a, to kenan babu kyakkyawar bid'a. To in kyakkyawar bid'a ce, to babu ɗan bid'a kenan, tunda akwai kyakkyawar bid'a. Dan ku abin da kuka sani zagin mutane kuke yi da cewa ‘yan bid'a. In kuma ba kyakkyawar bid'a ba ce, an irga shi cikin faɗin ma'aike kullu bid'atin dalala, to malaminku da ya baku wannan wurdin ɗan bid'a ne, mu da shi duk ɗaya ne a gurinka. To me yasa? Me yasa ga malamin ka ma ɗan bid'a ne, ni ma na yadda na bi malamin ka na zama ɗan bid'a, za ka yadda shi ma in ce masa ɗan bid'a? In ba za ka yadda in ce masa ɗan bid'a ba, to kar ka ce mun ɗan bid'a. In kuma na zama ɗan bid'a, shi ma ɗan bid'a ne. Ibnu Taymiyyah, amsan a gurinka yake, kai za ka ba da amsa.
Ba su da ita shehi.
Don haka bayanan suna nan da dama. Muna da bayanai da suka shafi akidan nan nasu da kuma bayanan da suka shafi mazhabar Ahlus sunna wal jama'a. Duk insha Allah za mu yi muku bayani don ku gane masu da'awar cewa su Ahlus sunna gaskiya ne su Ahlus sunna ko ɗaukan sunan ne suka yi, to me alakar su da sunna da kuma Ahlus sunna? Shi yasa akwai sirri guda da mutane da yawa, 90 daga cikin mutane 100 ba su sani ba. Da yawa za ku ji su suna cewa mu Ahlus sunna, amma ba su isa su ce wal jama'a ba. Kun san sirri wannan? Daga sun ce wal jama'a za su faɗi,
Warwar kenan.
za su warware kansu. Saboda fa mutanen nan ba su bi a aqida da kuma a furu'i, ba su bi Imam Malik ba, ba su bi Shafi'i ba, ba su bi Ahmad ibn Hanbal ba, ba su bi Abu Hanifa ba. Na tabbatar su ma sun san cewa na bayyana musu, sun gane cewa ba su abin su. Wayannan su Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba? A take su da kansu za su ce muku eh, su ne shugabannin Ahlus sunna. To me yasa ba a bin su? Shi yasa mu abin da muke so a gurin su shine in sun ce su Ahlus sunna su hada da wal jama'a.
Shin gaskiya ne? A nan gaskiyan za ta bayyana. To don haka in uwa, za mu tsaya a nan, ko in akwai wani.